Ko kun san cewa wayarku za ta iya adana location ɗinku ba tare da kun yi amfani da map ba? Waya ko da yaushe tana amfani da location ɗinku ko da ya kasance ba ku shiga map ɗinku ba. Dalili a nan shi ne akwai apps da suke amfani da background data ɗinku suna bibiyar location ɗinku matuƙar kun ba su permission na su yi amfani da location. Na biyu kuma akwai wayoyin da suke adana location na map, shi ma wannan ko da a ce ka bar guri zai ajiye location ɗin cewa ka je wannan gurin. Sannan akwai networks da in kai connecting kamar na MiFi, su ma suna iya ajiye location ɗinka. Idan ka duba waɗannan abubuwan, za ka ga cewa wani lokacin kana amfani da application, amma idan zai kawo maka talla, wato ads, zai baka tallan da zai baka exact location ɗinka. Baka mamakin wannan abun? Suna accessing wannan datan ne sannan su yi amfani da ita su baka ads ɗin da yake amfani da location ɗinka. Ta yaya za ka magance wannan abu? Koyaushe idan ka gama amfani da abu, kai ƙoƙari ka kashe location ɗinka. Sannan idan wayarka tana ajiye location history, kai ƙoƙari ka ringa bibiya kana gogewa, shine kaɗai zai hana wayarka bibiyar ka a koda yaushe. Idan wannan bidiyo ya yi amfani a gare ka, ka danna min like, sannan ka share ɗinsa zuwa ga waɗanda kake ganin za su amfana. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu ko page ɗinmu, ka yi subscribing ko ka yi following page ɗinmu domin duk sanda muka ajiye sabon shiri ya sauka a cikin wayarka. Mun gode.